Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasance da ku a cikin wani sabon shirin na al'adunmu. Kamar yadda kuka sani masu kallo, shirin al'adunmu shine wanda kan ɗauke da abubuwa daban-daban wanda suka shafi gargajiya, kama daga sana'o'i na gargajiya, nau'in abincin gargajiya, sanya tufafi na gargajiya, bukukuwa na gargajiya da dukkan wani abu da ya shafi gargajiya yakan zo muku a cikin wannan shirin na al'adunmu. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, wanda ke kasance da ku a kowane mako domin jagorantar wannan shiri. A wannan karan shirin ya yi tafiya ya tattaki zuwa garin Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa, domin tattaunawa da wani daga cikin bayan Allah, wato sarkin mayun wannan jiha ta Lafiya, wanda ma kawo mai ziyara domin jin wani abu da ya daɗe yana damun al'umma da kuma kan shi, wanda zan iya cewa abu ne wanda yake da daɗe, wanda yake ya cakuɗu da al'ada da kuma wani abu na zamani, dukkan abubuwan suna ƙunshi a ciki, wanda a tattaunawa mu za mu ji abin da za mu yi magana akan shi, musamman da muka kira shi da sarkin mayu. Masu kallo, sai a biyo mu don ganin ya tattaunawa mu za ta kaya tsakanin mu da wannan bawan Allah. To, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, kamar yadda ne ma riga malam masallaci wajen kaddamar da kai ko kuma bayyana masu kallo wanda ke tare da shi, a za ka iya ga masu kallo cikakken sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko sunana Dr. Shehu, sarkin mayun jihar Nasarawa da ke Lafiya a Kurba.
Na'am. Abin da zai zo ga zuciyar masu kallo da an ambaci maye, abu ne wanda daɗaɗɗen kalma ce musamman a ƙasar Hausa, wanda yanzu ba ƙasar mu ɗauki Najeriya za mu iya cewa gabaki ɗaya, inda ita kanta maita wani abu ce wadda ake gudunta, wadda kuma al'adu da can mun sani a ce maye, da an ji maye abin tsoro ne a cikin al'umma, ba a san shi. Sannan kuma kai har ma akwai ƙazafi da yakan shiga tsakanin al'umma wanda ba a so a ce mai maye ne, ka ji har akwai kotu. Shin mene ita kanta wannan maitan, abin da ake ta magana akan shi?
Alhamdulillahi, kamar yadda ka yi tambaya akan wannan harka ta maganar maita, wato maita abu baiwa ce wadda Allah yake sawa ɗan adam. Wani ana aihuwan shi da shi bai san ma yana da shi ba, wani kuma yakan sha a nono, wani kuma yana nema da girman shi ya nema maita don kariya ko kuma don ya cutar da mutane. Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am, to ya take kenan?
Eh, alhamdulillah, maita ita wadda mutum yake nema, to so da wasu masu neman duniya sun fi neman wannan, wani kuma yakan sha a nono. Akwai maita kuma akwai kambun baka. So da yawa wani ana ce mishi mayan bayi da maitan, kambun baka ne. Akwai da Allah ya mishi baiwa, idan ya faɗa abu ya ce yau kaza zai faru, to saboda wannan kambun bakan sai kaga abin ya kasance. To dalilin hakan wannan zaka ga ana iya tunanin cewa ko maye ne. To so da ana zuwa nan da rikici a taso tun daga kotu zuwa a station da wurare, akan nema na ko sarakuna a zo in wayar da kan jama'a kan lamarin, ƙwarai kuwa, a warware. In mutum na da shi nakan faɗa, in babu kuma nakan cewa babu.
Na'am. Kenan mutane sukan, zan iya cewa sukan nuna akwai rashin fahimta tsakanin mutane ta ɓangaren bambanta wannan ɓangarorin guda biyu, ma'ana shi kambun bakan da abin da kuma ake kira maita kenan.
Eh, gaskiya akwai wannan. Ba wanda ya Allah ya bashi wata baiwa kamar ire wannan ba, to yana ba da wahala akan cewa so da yawa wasu zaka ga cewa ana ce mishi maye maye, wani bai san ma me maitan ba. Kuma mayagun sukan iya haddasa fitina, kamar ni da kai ana haka, a ce dan uwa ko dan dan uwa, sukan iya ɗaukan fuska na mutum su je su haɗa gashi ga ka, kaga kuna dambe da shi, sai gari ya waye sai ga gashin. So da yawa sukan iya haɗa wannan rigima ko kuma su haɗa ma fitina, ko kuma so da yawa maye zai iya tambayan ka abu ka hana shi, dalilin hakan zai iya neman bin ka daki daki har ya nema ya kama kurwanka. Kwarai kuwa kan wannan lamarin.
Yau da kai wannan maganan an zo daidai inda ya kamata masu kallo su ji cewa kai magana kurwa, wanda a nan ne ake samun dama da an ambaci mayan wannan kafa ko in ce wannan sassa na dan adam shine ake fara kawo a zuciya ko yakan zo tunanin mutum, wato kurwa. Menene kurwa, sannan kuma ya ake kama kurwa?
Alhamdulillah, shi maye ya kasance yana da baiwa kamar da na gaya maka. Idan yau za ka kwanta, musamman ma a ce yau za ka kalla kamar sama kana kallo, to idan ya zo yana iya ɗaukan kurwan naka, in ba Allah ya kare, kamar za ka kwanta bacci kana addu'a'i, kamar za a tashi ana addu'a, za a fita za a addu'a, to in ba ana kasance da haka ba, to yana ɗaukan wannan kurwan, sai ka ga mutum ya tashi ba lafiya. Wannan kuma suna ne, idan an ba shi sunan ka cewa kamar makiya sukan iya kaiwa suna su haɗa kai da su don cutar da jama'a, ƙwarai kuwa sukan iya wannan, sai a kama kurwa a danga abubuwa shan wahala a jena a jenan tun daga kan asibiti gargajiya. So da yawa wasu kuma sukan iya haɗa kai da aljanu. So da yawa zaka ga idan abin za a buga a buga a buga abin ya gagara, idan aka zo kuma mukan warware sai a samu lafiya akan lambarin.
Eh, idan so da wannan zaka ga wurare da yawa akan zuwa cewa a je nan a ce ba gane damuwan ba, tun daga nan su asibiti namu a ƙwararru Dalhatu Araf nan namu da kuma su private namu na nan, so da yawa idan abin da bai daure musu kai sukan tura mu ƙwarai da gaske.
Na abin da ya shafi akan yi wata a lokacin al'ada da ta shafi Bahaushe, makwanci dai a mu a arewacin Najeriya da yawa da kayan ce maye, ana ƙoƙarin hanyar da ake tantance a wannan maye ne ya kama shi ko kuma wannan maye ne, ko wanda ake zargin cewa shi maye ne, akan kwantar da wanda ke da rashin lafiya, sai ka ji an ce ya tsallaka shi. In ya tsallaka shi kamar shi ne wata waraka ake iya gane ce idan bai tashi ba ko sau uku ne, akwai su adadin tsallakawa da ake umartar shi wanda ake zargi da yayi, wanda idan yayi in bai tashi ba ana iya cewa in ya tashi za a ce maye ne, in kuma bai tashi to daga mai kambun baka shi ma hakan yake, ko kuma me ma alaka wannan abin da tsallaka mutum?
Eh, ya akwai bambancin wannan. Shi maye in dai ya kama ƙuron aka sa shi ya tsallaka ya tsallaka, to ma'amana kamar ya kunce kenan. To amma sau da wadda kuma ba a tunanin hakan ba, wasu sai an zo da sunan nake sa a kun warware su. So da kuma akwai kurwan da zaka ga sun daure a wurare da yawa. Wani wurin sai kana tafiya, kamar yanzu da nake tafiye-tafiye ƙasashe tun daga kan Nijar, a nan namu Kamaru, Nigeria, Chadi, a Ghana. To so da wani dajin zaka je sai ka ga kurwa ne sukan daurewa don su azabtar da mutane. Wannan zaka samu manyan mutane ne, kusan shugabanni ne tun daga kan ƙasa da sauransu, sai a ɗaure ka ga mutum ya duka zuwa ƙasashe kala-kala ana dinga treatment wadda ba shi ne ba. To so da idan muka ga irin wannan muna taimakawa ma ko da ba samu ba ƙwarai da gaske akan lamarin.
Ma wato ita kuran kaman siffa ce wadda sukan ɗauka shi, kamar ina me bambanci, me dangancin haka da aljanu?
Eh, akwai bambanci saboda shi kurwa abu ne sihiri ne. Aljani kowa sukan iya haɗa kai da aljani. Aljani ya bambanta, ka san shi aljani sun kai kala uku. Akwai musulman su, akwai kuma da ba musulman su ba, akwai kuma wanda su ba san ma addinin da suke ba kwata kwata, akwai kuma fararen su, akwai bakaken su. To su a mayagun suna haɗa kai ne da bakaken su. So da idan suka neme su sai su ce to ga abin da mu muke so, sai ce to ga abin da mu muke bukatan da za ku riƙa mana. To za su nemi su yanka an dabba ne ko wani abu ne wanda za su sa su za su riƙa yi a ciki, ko kuma wani abu na sabo, ko ga wani babban su ko tsohon su za su riƙa mishi sujada ko su mishi wani abu. To mayagun su kan iya ɗaukan wannan sai su zuka cutar da jama'a. Saboda dalilin da yasa ka tambaye ni aljani, zan ma bayani. Aljanu sun kasu kala kala, akwai na alheri, akwai na shari. Akwai da su ba za su taimake ka ba amma kuma ba su cutar da kai ba. Akwai da kuma dan suka ga damuwa na jikinka sai su tasan maka dan neman kariya, ko da kuma kana tare da su ma baka san kana da su ba. To wato masu cutar wannan su sun samo asali tun daga zamanin Annabi Suleiman dan Dauda. A lokacin, tun a lokacin manzon Allah ma suna hawa sama su je su ji wannan ya hau wannan, wannan ya hau kan wannan, su je su ji menene damunan bana za a yi, ruwan bana me za a yi. Eh, to za su tambaya, za su ji maganar da Allah yake gaya mala'iku, a bana za a yi mutuwa kaza, za a yi rayuwa kaza, za a shiga bala'i kaza. To sai su riƙa zuwa wuraren gidajen bokaye da matsafa da kuma mushirkai, sai su je suna gaya musu cewa za a yi wannan, za a yi wannan. To amma kuma ba za su gaya maka hakan ba sai sun ga cewa ka kauce. Idan sun ga ba ka kauce ba, ko a ce a cikin salloli ka ware guda ɗaya a ce ba za ka yi ba, ko kuma a cikin alolan kai ka taba gabanka, ko kuma ga wani tsohon su shi su za ka riƙa musu abu. To wannan ne lokacin ne Allah yake turo mala'iku. Akwai wani mashi da Allah yake da shi sai ya tura su. To idan ya tura sai ga shine za ga tsawa ta yi haka nan, ta yi haske ya yi fulla haka nan. To nan mashi ne Allah yake tura mala'iku, sai ya ture su, wani ya karye, wani ya mutu, dan aljani na mutuwa, wani kuma ya karere, wani kuma ya ji ciwo, wani ya ƙone. To so da yawa wannan irin wannan ne za ga wani ya ji ya zauna a juji, wani kuma a bangida, wani a gindin bishiya, wani a gona, wani a wuri. To so da yawa in ba an dage da addu'o'i kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam tabbatar da ana yi ba, any moment kana zuwa kana taka shi sai ce sai yayi aboki, sai ya mulkwada ka kai ma ka zama Kware kuwa.
daidai irin na kasance.
To ire-iren wannan suna cutarwa ƙwarai da gaske.
Na'am. In aka yi maganar maita a lokacin da zamu ce iyaye da kakanni, akwai wata siffa da aka an ce a da an ga siffa kaza ta mayu ce, ko mai abu kaza mayu da shi da wata al'ada ce wadda yake da ita, wadda ita ake iya bayyana shi, ake iya gane shi.
A shi maye ai zai wuya a ce yau zaka gane cewa maye, sai dai baka siffofi abin da suke zama. Da maye yana iya zama abu sama da 100 ma ko 50 zan iya karanta maka, sai da yake ba lokaci. Amma ya ga dama yana iya zama kura, kuma yana zama tsaka, kuma yana zama kadangare, yana zama bera, kuma yana zama kyanwa, yana kuma zama buzuzu. Duka wannan, kuma yana zama angulu ko shaho.
Ko kuma mujiya. Duka wannan maye yakan iya zama wannan ya rikida idan ya cutar da jama'a ko kuma ya razana yara a gida. So da sai ka ga irin wannan idan ya rasa me zai maka, yakan iya wahalar da kai ta wannan gefen kware ko.
Na'am. Akwai wani, kowanne kenan yana da wani hanya mafi sauƙi kenan ta zama haka, ta zama kamar da kai magana tsaka ko kuma kura ko buzuzu. Yakan amfani ya danganta da irin abin da yake so, manufar da yake so cimma ne, ko kuma ko da manufa da yake so cimma yakan canza duk abin da yake so.
Amma ya shi ba lalle ne manufa da yake samu ba. So da yawa akwai wadda Allah yake tsare shi cikin tsarewan shi, wani ko bai addu'a ba Allah na kare shi. Ka kamar mu da muka kasance ina taimaka ma jama'a, kuma alhamdulillah da jama'a suke mana du'a'i. Wani jin bayani na sai ji ma ya gamsu da ni kuma ya so ni, ya yi mana addu'a. To ire-iren wannan ne ake samun kariya akan lamarin, ko da sun taso maka to ba za su iya samun nasara ba sai Allah ya kare ka. To amma yana da kyau duk lokacin da za a yi a dage da yin addu'o'i kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, za a kwanta za a yi, za a fita za a yi, za a shiga kasuwa za a yi, saboda mayu ba wai sai naka ko na jikinka ba yake kama ka. Akwai tsuntuwa da suke idan sun ga cewa ka musu to sukan iya dakule ka su riƙe ta ka. So da za ka ga wannan za a zo da shi nan da san hayacin shi ba a rikice, za ga yana ihu gashi gashi, za a dasa mishi wuka. So da sai mun yi abubuwa da hayaki da abubuwa tukuncin hankalin shi zai dawo, sai ka je na ba mu labari. A nan kasuwar namu na shinge nan na kara na shanu, akwai wani, ba zan manta ba, wani yaron Bafulatan ya yi malo ne fari da shi kyakkyawa yaron haka nan, dan wani harɗo namu ne nan ma ƙwarai da gaskiya nan haka ɗan. To da ya je kasuwa sai ya haɗu da wani, sai ya ce ka yaro ka mun kyau, sai ya ɗan taɓa kanshi. To tun daga dare yaro bai san da yake ba, sai ihu zai mutu. Duk dabarun da za su yi, hayaki da addu'a an yi, abin ya gagara. To amma san da Allah ya sa suka zo, da suka zo shine nan ma yaron hayaki da ya da hankalin shi shine ke faɗa gashi gashi abin da ya faru lokaci kaza.
Eh. Mu dawo ƙashin kanka, kai kanka kamar mayan da kenan.
A ni ba maye ba ne, muna taimakon jama'a. An daɗe ana tambaya na kan wannan. Eh, ni ba maye ba ne, muna taimako ne kamar yadda shi mahaifi na abin asalin abin ya gada abin ne, wato asalin abin gagara ne. Da ya kai gagara kai gagara har ake ce mishi cewa sarkin mayu. To a lokacin, tun lokacin ma ba doka, idan ka ga maye za ka iya dukan shi, ana walakanta su, ana abubuwa kafin gwamnati ta sa doka. To lokacin kuma tun a lokacin da ya zo kafin ya yi wafati, tun girma da ya kama shi, to ni nake kusa da shi, dan har ya kusan hana ni karatu ba din na dage ba, saboda Allah ya bani, ka san ko da ku a yara zaka samu akwai wadda zaka ga ba kowa ne Allah zai bashi wannan baiwan ba, ko a malam ne kai ko kuma a wani abu ne, sai ka samu a cikin ɗanka sai ka samu wani daban ne ma Allah zai bashi wannan baiwan. To alhamdulillah, to a nan lokacin idan muna tare da shi zan fita sai ce mun ya kawa ne, in zan je wuri sai ce mun ya kawa ne. To so da idan zai yi baki ko ni na arziki ko da za su kawo mishi wani damuwa, to ina gaya mishi su wane da wanda su zo wurinka. To a nan take ko sai ga gasu nan ga bukatun su. Wannan so da yakan iya kira na ko buƙata ne da su, yakan ce musu addu'a kuma a samu nasara. Wannan abin na tun asali wannan baiwa ce da Allah ya sa mun akan cewa ina ganin in mungu yau na gan shi na san wannan mungu ne, in maye na gani na san cewa maye ne, tun daga mai ta secret society har zuwa na gargajiya duka wannan Allah mun wannan baiwan cewa in gani kuma ba da taimako ana samun nasara. Wannan gaskiya ne ƙwarai.
Na'am, kenan dama tambayar da nake so in yi wata danganta haka na ta mu arewacin Najeriya muke da mayu da Hausa kenan, su kuma can suna da secret society, abu ne kenan mabambanta.
Eh, akwai bambanci. So da maitan gargajiya da shi secret society ya bambanta. Kaga kamar shi abubuwa ta al'adunmu ta gargajiya, shi ma yana da doki ne, yana da kuma jirgi, yana da abubuwa haka nan wadda yake amfani da su.
Kamar yaya?
To amma so da yawa kaga kamar shi secret society suna da shi bawon gyada. Yanzu kaga kamar bawon gyada da kake ganin ta yana ɗaukar mutum tara ne. Zaka ga mutum dare yayi za ko ina zaka tafi, suna zuwa yawo. Kuma su secret society sun fi mayu. A dalili kuwa saboda su mayu sun samu wannan dama, secret society sukan cutar da jama'a. So da yawa zaka ga wani zare ne zaka ga suke sama, ko yaro yana da shi ko abu, sai ga sun sa shi zaren dan siriri ne bai kai zaren lilo ba. To any moment in mota ya hau ko abu, sai kaga ya dinga tambul tambul tambul. To wanda wannan da a ciki wanda suke da so, to sai kaga ya affected nashi, an samu matsala ƙwarai kuwa.
Na'am, wato kowanne akwai, zan iya cewa na samu wani kwancin masu kallo, akwai kai magana wani nau'in tafiya ko abin hawa Da suke da shi. Domin su secret society, yaya secret society wanda muke da su ma 'yan ƙungiyar asiri kenan, suna amfani da bawon gyaɗa.
Suna amfani da bawon gyaɗa, kuma suna da jirgi. Dan jirgi akwai shi a wannan, akwai mai ido tara, akwai kuma mai ido shida, akwai kuma mai ido huɗu, akwai mai biyu, akwai mai ɗaya. Eh, kowanne da matsayi ne, kamar ofis ne, tun daga kan command general zuwa commander, su DSP da sauransu. To haka su ma suke da wannan matsayin ƙwarai da gaske, suka tsara abin su.
A maita kuma fa?
Eh, a duka ƙwarai ne. Ko ina. To amma so da yawa mayagu yanzu sun ƙara haɗa kai da su don cutar da mutum, saboda so da yawa kana zaune haka nan, in ya ga dama sai tura ma kotsa a jikinka, ka ga kai ya dinga ciwo, a buga buga wannan za a je asibitin ba za a gane ko ma me ba, a buga wani kuma akan iya ce typhoid ko malaria, a dinga shan magungunan typhoid, a sa ruwa, a sa allura, mutum ba zai gane ba. Kuma sukan cutar da mutane da yadda kaga takalmi wannan, idan da za ka su ga dama akwai abin da suke, in ba Allah ya kiyaye ba da addu'o'i da ake yi, sai suna ma allura ne ma takalmi, sai kaga mutum ya taka, kana yana tana tafiya yana shiga jikinka ne, kana tafiya yana shiga jikinka. To idan har ya kai kamar kwana 7, to nan mutum sai kaga ya kamu da rashin lafiya, ba a gane kan damuwan ba. To in ba Allah ya kiyaye an kai mu wanda ya san wannan irin wannan aikin ba, sai ga a dinga jinya mutum, sai ga ya kai watanni ko shekara da shekaru, in ba Allah ne ya ɗauke mishi ba, sai ga ana fama ƙwarai kuwa.
Na'am. Kuma dai a lokacin baya, zamanin da, a kuma wannan abin da muka fara ji tun muna yara da kuma abin da yake a al'adance, a gargajiyance, shine maye yana haɗe wata kankara wanda ya cewa ita kanta ana mata laƙabi da kamar ita ce maita. Ya al'amari yake?
Eh, wannan gaskiya ne, maita suna nan ɗari ba ɗaya ne. Eh, akwai fari, akwai ja, akwai bulu, akwai mai ruwan ganye, akwai kuma baki. To amma wanda ya fi illa ba kaman baki. Shi baki shine yau wadda so da yawa ana zuwa mana da su mayagun, in dai mai farin ne, wani daga zuwan shi ko jan yana zuwa nan gidan yana saranda ne, sai ce shi ya haƙura ma, ya zo ne a cire mishi. Amma in dai baki ne, ko da ya kama, ko akwai matan da a nan namu nan Kefi ta kama yarta ne ta zo da ita kuma dan ta gwada ni. Da ta ga zo na duba sai na gani, na ce, "Ah, to ya za a yi ki kama abu kuma ki ce za ki zo? Ni ba zan baki magani ba, idan kina buƙata ki sake ta." Sai tana neman ta man gardama, sai na sa aka mata hayaki. To tana da wannan bakin ne. To irin wannan suna cutar da mutane idan sun kama, ko da za su yi yaya za musu yaya, to ba sa faɗa. Kamar mugun mutum ne, idan ya aikata mummunan abu, in ba ya ji horo ya horo ba, to baya faɗa cewa shine aikata. To haka ne wannan su ma suke da wannan taurin kai da kuma a taurin lamari akan lamarin ƙwarai da gaske.
Na'am, wato akwai ta kamar kankaran kenan wanda idan ana fitarwa ana sawa.
Eh, suna haɗiyawa ne. Za a ga mutum yana da ita zai amanta kamar yadda ya yi haka, sai ka ga ya aman shi. To wannan masu neman duniya sau da yawa suna neman wannan. To gaskiya yana da kyau mutane su gane cewa arziki ba sai ka kauce Allah zai baka ba. Idan ka bi Allah, ka bi addu'o'i da abubuwan, Allah ga dama zai baka, in bai ga dama ba kuma ba zai baka ba. Ba sai ka kauce ba ƙwarai kuwa.
Kuma a ɓangaren barin ce zamananci, wanda duka duk abin da ya shafi al'ada yakan zo da cikin yakan haɗe da zamani. Tunda dai kayi magana yadda ake iya gane wasu daga cikin sufa da kuma irin abubuwan da suke yi. Akwai wani abu da suka fi so, wani kamar yadda aka san cewa za a iya cewa suna son wani nau'in abinci kaza, ko da suna yawaita a wani yanki, sun yawaita a wani yanki?
Gaskiya ne, mayagu suna da kasuwa kamar yadda ka ga muke da kasuwa namu na birnin Lafiya ko birnin Abuja ko birnin Kano, a ce Kurmi da sauransu, sukan da kasuwa haka ire-iren wannan na sai da kurwa da jini da abubuwa. To amma abin da suka fi so ba kamar matashi wanda suka ga zai amfana, saboda ma ya Allah mishi baiwa, idan ya ga yau za ka zama wani abu, yakan yi ya nima ya tare maka, ko da ofis ne ko matsayi, sai ga sai ya haɗa ka da rigima, ka ji cewa baka ra'ayin wurin, ko a tura maka kasala ko wani lalura ko ta jarabta, ka ga mutum ya buga buga abin ya gagara. Sukan iya cutar da mutum, ko kuma a daƙile ƙurwan naka ta baka azaba akan lamarin ƙwarai, sukan iya cutar da mutane akan wannan. To so da idan aka zo muna warwarewa kuma a samu lafiya, mu tona musu asiri duniya su sani ƙwarai kuwa.
Na'am, a ɓangaren kuma ba da taimakon gaggawa, ma'ana mutum abin da muke kiran shi da first aid a turance, ma'ana abu ne wanda idan muka samu kafin abin ya kamari, ko mutum idan ya samu irin wannan laluran wurin da yake da nisa, yadda zai ma kan shi ya samu wani daƙile abin kafin ya kai ga wani mataki wanda za a ce za a sha wuya kafin a shawo kan lamarin.
Eh, wannan abin da su mayagu suka ba sa buƙata da su da aljanu, to ba sa son addu'a ne. Idan za ka riƙa yawan addu'a, za ka kwanta kamar yadda na faɗa baya, za a yi, za a riƙa yi, to insha Allah Allah zai kare ka da kuma dukkan abin da aka sani na Na kariya tun daga kan kaikayi ko ma kan mashekiya, wato shi back to sender kenan, zuwa so zobe. Kaga akwai zoben da nake bayarwa, so da yawa mutanen mu wajen sai ga daga nan zai tashi sai tafi har Indiya neman zobe. To akwai zoben da nake bayarwa a nan, ina nan da kai, dan dai an sa abinci da guba, in dai zoben yana hannunka yana nuna. Kuma akwai zoben da nake hada na kai ko ma kan mashekiya, idan yana hannu za ga yana fari ne, in mutum ya sa ka gaba za ga zoben yana baki na baki. To ko tafiya za ka yi ba alheri, zoben na baki ne, in alheri na zuwa kuma za ga na haske. Eh, ƙwarai kuwa.
Wato abubuwan duk maita, na fahimta a jawabinka, maita tana da abubuwa da dama wanda kan zo da shi, sannan kuma suna da sigogi da dama da suka shiga
na cutar da jama'a. Ƙwarai kuwa, sukan da wannan, sukan iya tura aljani yanzu haka muraran. Yanzu idan suka ga dama sukan iya tura aljani. Ba zan manta ba, a nan Kamaru zan shiga can boda namu a Gyambu. A na je ina zuwa tafiya ne, sai na ga wani ƙoruwa guda tara, ban san ma na suwaye ba. A lokacin na yi ƙoƙari na tsaya, na ba ma direban haƙuri, ya haƙuri, muka tsaya. Dama na an tsaya ne, hawa ne da yake suna da hawa can. To a daji ne suka je suka ɗaura ƙuruwan mutane. To da suka ɗaura ƙuruwan, sai nake kira yaron na shi da muke tare, sai na ce zo mun da hayaki. Dama na da amfani da wani abu na Laraba da suke da shi na wuta da ashana a wurin. Sai na kyatta zan sa, sai wani aljani sai ya fita bayyana, ya fita tsoho, ya ce mun yaro, na ce na, ya ce wannan kurwa an bani ne a jiya, kuma abin ni kaina na yi magana da su, duk abin da na ce su bani sun riga da sun bani, saboda haka ka yi haƙuri. Sai na ce a ni abin da nake son ka da shi, ni na zo don cece wannan rayuka ne, ban san ma su waye masu shi ba. Wai to sai dai in samu wadda suka kama wannan, ko kuma in jira in sun zo ya yi magana da su sun amince da zai jayayya. To da yake Allah ne tare da mu, kuma da kuma taimakon Allah muka samu, da na zuba hayaki Allah ya kawar mana da shi a wurin, muka kunce, ban san ma na suwaye ba. To irin wannan ba za su lissafu ba gaskiya, ƙwarai da gaske. Ta dalilin haka mukan samu nan ban yabo tun daga jama'a zuwa su gwamnatin jiha zuwa su jama'a da masu mana du'a'i da godiya. To ba za su lissafu ba ƙwarai akan taimakawa da ceton rai da ake ma jama'a. Dan so da yawa wannan zaka ga asibiti abin wallahi ana buga ya gagara a zo man, ana zuwa min da mutum a jefa shi kaman gawa, ka ga mutum an tattara shi kaman bairo. So da yawa wannan sai ya kwana ɗaya, to ba kurwa jikin shi, ana kuncewa ana kwana ɗaya sai ga mutum ya ma fika lafiya da ƙarfi da komai, sai ga mutum ya warware ya samu lafiya. To sanadiyan haka mukan samu nan ban yabo ƙwarai da gaske akan lamarin. Eh, alhamdulillah.
Zan iya cewa in dawo kan tambaya ta sarautar maita, wanda abin da ke zuwa kunnen ko wance ke zuwa a tunanin mai saurare ko mai kallo ko dukkan wanda ya ji wannan kalma ta cewa an ce sarkin kaza, ana buƙatar akwai wata fada da akan zauna, mutanen da ake mulka sukan zo su kawo gaisuwa kuma suna ladabi suna biyayya. Ya ake danganta wannan da sarautar ka ta maita?
Alhamdulillahi, a wannan sarauta ta tun mahaifina ne ya gaje shi, kuma da ya zo ya gada lokacin da ya wafati shi wannan mai girma, kuma Allah ya gafarta mishi, Dr. Isa Mustapha Agwai shine ya naɗa ni akan wannan karaba na wannan sarauta nawa don ganin taimaka ma jama'a da muke yi. So dai akwai lokacin da a nan ma da a wani abu lokacin kora ne yake fita a nan garin namu. So da yawa manya suka kira ni ce a zaki ya za a matsayinka na zaki kuma kana bari ana razana? To nan take na yi taro, tun mun riga da mun san mayagun, muka kira su, na ja musu kunne, na ce to maita ana taimakawa ne ba cutarwa ba. Kuma cikin ikon Allah an samu kariya, tun daga nan ba a sake samun wannan damuwan ba. Kware kuma ana iya ɗaukar rikici tun daga kotu, saboda su kotu ba su da gane cewa wannan maye ne. To ana iya zuwa da rikici kotu, sukan tura min da kes ɗin in duba magana in gani, in dai da maitan nakan gaya musu, in kuma babu ko a fada an yan abin da ya shafi wannan, sarakuna suna nima na ko shugabanni akan lamarin, kuma na warwarewa ana ganewa abin da yake tafiya ƙwarai.
Na'am, wato dai akwai kyakkyawar fahimta tsakaninka da su waɗannan amma miyagun kenan, in na fahimce ka a cikin.
Eh, a'a, wannan babu ruwana da su. Mu abin da baiwar da Allah bani dan taimaka ma jama'a, dan daman shi Allah alkawari kafin ya cuta ya saukar da magani, kuma kafin ya yi abubuwa sanda ya ba da yadda za a yi. Kuma bayan haka idan yau Allah zai ba da ciwo ma mutane ko jama'a, to zai ware mutum ɗaya mafifici. Ni kaina ina shan abubuwa na adawa da su kala-kala daban-daban tun daga nan zuwa wurare. So da yawa akwai ko a satin nan ma bai kai sati ba, a bangidana na tashi za shiga bangidan nawa, sai na ga kamar yarinya ne a bangidan. Na daga toci zan haska, sai ta tashi da wuta a bakinta. To ashe mayagu ne sun kai guda 100 suka kawo mun hari. To amma cikin ikon Allah an samu kariya. A nan gidan nawa Ba zan manta ba, maganan zai wata 2, akwai wani angulu ne ya zo ya sauka a gidan nawa. Daman kafin hakan sai nake gaya ma jama'a zan yi bako. To ana ga angulu, angulu ne ya sauka. Da ya zo, ni ma da na duba na duba, sai na ga turo shi ne aka yi. Da na na shirin shine sai ya faɗo fuf ya mutu, sai aka kama kukan mutuwa. To alhamdulillah muna samun hari mu ma kala kala irin wannan. Akwai da kuma sukan zuwa su gwada mu, su zo da niyan cewa su a duba su. Akwai da ma su mayagun ne sukan zuwa su ba wani ba su hayaki ko ba su taimako na mayu. To na gansu sai in yi dariya. To in ba wadda na ga mai cutarwa ba, to wadda ba ya taba ni ba, to bana damuwa da shi akan wannan ƙwarai da gaske.
Na'am. To yanzu zan iya cewa ina so ka kira ga su mutane, iyayen mutane da irin abubuwan ya shafa wajen hanyar da ya kafi su wajen daƙile irin wani al'amarin, da kuma su kansu miyagun da kake ta magana akan su, wajen ganin cewa sun daina cutar da mutane.
Gaskiya ne. Alhamdulillahi, kamar yadda ka yi bayani, ina ƙara jan hankalinsu, ba ma mayagu ba, don yau shirke-shirken da ake yayi yawa. Idan ka ga wani shirka da aka yi, shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa a je ka koya ba laifi ba ne, sai dai ba wai ka yi imani da abin cewa shine zai kare ka ba, saboda wani shirkan idan yawa ka haɗa shi, to warware shi sai mutuwa. To shi yasa mukan jan hankalin jama'a, ya kamata a ji tsoron Allah, a san cewa za a mutu kuma akwai hisabi. To saboda haka yana da kyau tun daga kan mayagu da manyan matsafa da kuma manyan mushrikai, to su ji tsoron Allah, su dawo ga Allah, su kama istighfari, shine daidai. Idan Allah ya ga dama zai azabtar da kai, ba wahala ba ne. Kware sau da yawa zaka ga mayagun, za ga mutum yana da biliyoyi, tiriyoyi, to amma za a ga riga biyu wannan ba da shi na sawa. Zaka gan shi sai cikin dare ne zai zama mai miliyoyi, da rana kuma na karyawa ma ba da shi. Domin na amfanin dukiya da wannan, ai ana yin dukiya ne da zaka taimaka ma jama'a, zaka taimaka ma yan uwa, za a taimaka ma addini, da kuma za a taimaka ma musulunci, da za a taimaka ma jiha da kuma ƙasa. To amma irin wannan dukiya menene amfanin shi? To kaga ya kamata a ji tsoron Allah, a dawo a kama Allah, a kama istighfari akan lamarin. Dan mu har ga Allah, in dai aka kawo mana aiki irin wannan, muna tsaya muna yi tsakani da Allah, mu tona asirin su ko kuma mu ba da taimakon a samu waraka. Don wani abun suna yi har su ga cewa kamar ma mutum gawa ne ma. To idan akan zuwa nan mukan ba da maganin mutum mu warware abin, kansu yana ba su mamaki. Dalilin hakan ina yin baki a wurin jama'a da yawa tun daga ƙasashe da kuma nan state state da yawa. Don ni sananne na nan jihohin namu, ba da bai sani ba, kuma ni kaɗai ne sarkin mayun jihar Nasarawa a nan kware kuwa. Kuma ba iya nan nake riƙe da ita ba, ina riƙe da jihohi sun kai tara, tun daga Kano, abin da ya Jigawa, ya yi nan Zaria, ya yi nan kuma shi nan Jos, ya Bauchi, ya yi nan namu jihar Nasarawa Lafiya, ya yi Taraba, ya yi har can abin nan Gembu. Ina riƙe da wannan ƙwarai da gaske akan wannan harka din.
To shi kenan, muna godiya sosai matuƙa.
Ba komai. Kuma insha Allah muna ƙara mika godiya. In Allah da duk lokacin da kuka yi ce ni akan wannan, zan ba ku lokaci, dan kun ga kun zo akwai jama'a ma, to amma an dakatar da su akan lamarin. To in Allah da za a amsa. Kuma ina miƙa ma dukkan inda masoya suke na duniya, to ina miƙa musu gaisuwa, kuma muna musu addu'a Allah ya tsare mana masoya da jama'a gabaki ɗaya, da dukkan inda jama'a suke masoyanmu, to Allah ya kare su, Allah ya tsare mana su, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allah, mun gode.
Masha Allah.
To masu kallo, kun dai tattauna mu tare da Dr. Shehu Sarkin Mayu jihar Nasarawa a nan garin Nasarawa ɗin, kin ce babban birnin jihar ma kenan gabaki ɗaya, inda muka ji abubuwan da ake kira maita da kuma ita kanta rabe-rabenta da kuma irin abubuwan da ake zama wanda maye ke zama domin cimma wata manufar shi, da kuma hanyoyi ma da akan bi wajen kariya da akan bawa kai na musamman, ko kuma in ce kariyar farko da ake bawa ita wannan maita kafin ta wuce gona da iri. Masu kallo, an maka ƙarshen shirin al'adu na wannan makon. A madadin wannan bawan Allah wanda muka ziyarta kuma ya ba mu lokacin shi, da kukan ku masu kallo wanda kuka ba mu lokacin ku domin kallon wannan shiri, da tawaga abokan aiki wanda suka tallafa wajen kawo muku wannan shirin, sai ni wanda ke shirye shirin in gabatar da shi, Abubakar Adam Funto, ke ce muku sai wani makon idan Allah mai kowa mai kuma ya kai mu, za mu ƙara kawo muku wani sabon shirin na al'adunmu. Mu kasance lafiya.